Amincin Allah da yardarsa ya tabbata gare ku da mu baki ɗaya. Muna farin cikin kasancewa ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Wannan bidiyon shine kashi na takwas daga cikin jeren giyar bidiyoyin da muke kawo muku game da abubuwan da za mu da abubuwan da za mu ƙauracewa domin tseratar da Pi Coins, wanda hakan zai ba mu damar isa zuwa mainnet ba tare da mun kicibis da wani tsaiko a hanyar mu ta hijira zuwa mainnet ɗin ba. A cikin abubuwa biyar da za mu verify ɗinsu a asusunmu na Pi Network, mun lissafa abubuwa biyar tare da kammala bidiyoyi a kansu dalla-dalla. Misali, mun yi bayani akan verify na lambar waya, sai kuma password verification, sannan Facebook verification, sai KYC verification. Yanzu abin da ya rage mana shine magana akan email verification da kuma two factor authentication. Don haka a yau kuma bidiyon da muka zo da shi zai yi nuni game da yadda za ku yi verify na email a Pi Network ɗinku. Hanyoyin verify na email address a Pi Network hanyoyi guda huɗu ne, amma guda uku ne waɗanda idan kai verify ɗin yake yi, ma'ana suke da tasiri, kuma ya bayyana maka a profile ɗinku cewa is verified, ma'ana ya marking alamar ya yi verify. Zan nuna mana hanyoyi guda uku, a ƙarshe kuma za mu yi aiki da guda ɗaya mu nuna yadda verify ɗin zai kasance na email. Hanya ta farko shine ko dai na'ura ta gayyaci Pioneer kai tsaye ya verify ɗin, shine Pioneer yana danna walƙiya za a jefo masa invitation ɗin kamar haka: "Verify your email address", ma'ana ka sanya kuma ka yi verify na email ɗinka, domin hakan zai baka damar ka yi amfani da shi wajen dawo da asusunka idan an samu matsala a nan gaba. Kawai abin da Pioneer zai idan an turo mai da invitation ɗin, sai ya yi clicking a nan inda suka sa "Start verification", zai buɗe muku inda za ku sanya email ɗinku domin verify. Hanya ta biyu ita ce Pioneer zai ziyarci profile ɗinsa ya duba wajen account verification ƙasa, za ku iya ganin sun sanya muku email address a wajen kamar haka. Idan account ɗinka sun sanya maka, kawai sai ka clicking a wajen verify, za ka shiga inda za su buƙaci ka sanya email address ɗinka kamar haka. Idan duka Pioneer ba a gayyace shi ba kuma, idan ya duba profile ɗinsa zai ga baya ganin email a wajen, sai ya tafi zuwa kai tsaye. Hanyar da ta rage wa Pioneer shine zai tafi zuwa Pi browser.
Za ka iya zuwa ka shiga Pi browser ɗin kai tsaye daga wajen app ɗinka na Pi Network, sannan kuma za ka iya zuwa ka shige shi ta cikin application ɗinka na Pi. Kusan zan iya cewa shiga ta app ɗinka na Pi Network ya fi maslaha gaskiya. Da haka yanzu ma za mu shiga ta Pi application ɗinmu na inda suka sa Pi browser, za mu yi clicking, kai tsaye zai shigar da mu zuwa Pi browser.
Kar ku manta da danna alamar like idan kun ji daɗin bidiyon, tare da danna alamar subscribe ga sabbin shigowa.
Yauwa, in ya buɗe ma, misali wannan rubutun wanda zaka fara gani akan wajen searching ɗin na Pi browser, sai ka goge shi. In ka goge shi, sai ka rubuta.
Sai dai mu kula sosai wajen sanya URL ɗin nan, saboda idan muka samu kuskure ko da dai ƙanƙani ne, muka sanya wani point ko muka rage ko muka ƙara, ba zai je da kai wajen verify na email ba, zai nuna maka error ne. Saboda haka mun ajiye URL ɗin a ƙasan description na bidiyon nan, wanda yake so zai iya zuwa ya copy ɗinsa kai tsaye, sai ya je ya pasting a nan wajen maimakon ya rubuta.
Ka sa email ɗin a nan. "Enter your email address below. We'll email you a link to verify your email address." Yanzu ka sanya email ɗinka, ka danna verify, za a tura maka email akan email ɗin da ka sanya a wannan. Za mu tafi kan email ɗin da ka sanya, za su turo maka link domin ka ƙarasa verify ɗin a can. Misali, gashi yanzu mun sanya email ɗin da za mu verify, sai ka danna verify. Yauwa, "Verification email sent." Yanzu sun ce, "Please check your email binusmantv@gmail.com and click the link we sent to verify your email address." Yanzu kai tsaye za mu tafi can kan application ɗinmu na Gmail. Za mu duba saƙon da suka turo mana na email. Sun ce sun tura mana. In ma kai rashin sa'a, idan ka je can kan email ɗin, kan Gmail application ɗin, in ka ga ba wannan saƙon bai zo ba, to za ka iya dawowa kan app ɗin naka ka ƙara danna nan "Resend the email". Yanzu bari mu tafi kan Gmail ɗinmu, application ɗinmu na Gmail. Ga shi application ɗin. Mu ga sun turo mana da saƙon da za mu link ɗin da za mu verify da shi. Bari mu ga. To sai aka rashin sa'an ka shigo Gmail ɗinka sai ka ga saƙon bai zo ba, kawai sai kai refresh, ka janyo kamar zan ce saman gilashin wayarka, sai ka refresh. In dai kai refresh, Saƙon in dai ya taho, to za ka gan shi ya fita. In kuma bai je ba, sai ka ƙara zuwa ka danna resend the email. To nan kun ga congratulations, ga saƙon ya zo, Pi Network verify your email address. To sai mu clicking mu shiga. Yawwa, gashi nan, click here to verify. Gashi suka ce, "If you do not start the verification process, feel free to ignore this email. This link will expire in one hour." Wannan link ɗin da suka turo mana, in dai har ba mu zo mun clicking a nan ba, mun ƙarasa verify, to zai expire ne nan da awa ɗaya. Kun ga kenan sai mun sake zuwa mun ƙara clicking a can, sun ƙara turo mana wani sabon saƙon. Yanzu kai tsaye za mu clicking a nan inda suka sa click here. Za mu yi clicking a kan blue rubutun nan. Muka yi clicking, gashi. Email verification is successful. Shikenan, yanzu za mu back, za mu koma kan account ɗinmu na Pi Network. Muna koma, za ku ga email ɗinmu ya yi mark, alamu ya yi good, alama mun yi verification ɗinsa ya kammala. Yanzu bari mu koma kan app ɗinmu na Pi Network. Kun gani, email address verified. Congratulations, your email binusmantv@gmail.com has successfully verified. Kawai sai mu clicking a nan inda suka sa finish. Muna clicking, muka koma profile ɗinmu, za ku ga inda suka yi alamar good. Gashi email address, gashi nan alamar yayi good, yayi successful. To wannan kenan game da verify. Ka kuma ta idan kun ji daɗin bidiyon, ku sanar da mu ta hanyar danna alamar like da ke ƙasan bidiyon nan, tare da subscribing wanda suka kasance sabon shigowa. Mun gode, sai mun haɗa sabon bidiyon mu na gaba. Bye bye.